Wani abu da ba zan taɓa manta ba, wani lokaci da aka ce gwamna ya sanya, mata gwamna ta sanya a yi mutane gashin, kamar gashin yadda ke san ana gashin tsire a nan gidan gwamnati.
Ni dai wannan labarin lokaci.
Yawa ba. To wannan abin gadi shine shi kowa jin zahi a Katsina, saboda bi me yasa mata gwamnati ta yi wannan abin gadin? Ba ta da wannan hurumin, ko shi gwamnati da hurumin ya sa a yi abin ga haka nan. To ko mu yan Katsina gaskiya ba ji daɗi ba.
To ya gwamnan yayi?
Yo yayi ai lokacin ya zama bari abin ga ya zama kawai su kamar ba gwamna ba, saboda jama'a suka zo suka taso mai cikin jihar Katsina lokacin. Kasan kuma akwai General Hassan Usman Katsina, Allah ji kanshi. Duk lokacin mun yi mutane suna nan, su kuma su Talba, su wane, duk wanda ka sani babban a Katsina suna nan lokacin. Allah bai musu rasuwa ba. Kawai aka yi mai magana dandanan kuma abin ya dan abin ga aka yi ba da haƙuri sai a can.
To a Cilolo.
Eh.
Wannan magana ce ma a Ciloma.
Eh, to wani abu da ba zan taɓa manta ba, wani lokaci da aka ce gwamna ya sanya, mata gwamna ta sanya a yi mutane gashin, kamar gashin yadda ke san ana gashin tsire a nan gidan gwamnati.
Ni dai wannan labarin lokaci.
Yawa ba. To wannan abin gadi shine shi kowa jin zahi a Katsina, saboda bi me yasa mata gwamnati ta yi wannan abin gadin? Ba ta da wannan hurumin, ko shi gwamnati da hurumin ya sa a yi abin ga haka nan. To ko mu yan Katsina gaskiya ba ji daɗi ba.
To ya gwamnan yayi?
Yo yayi ai lokacin ya zama bari abin ga ya zama kawai su kamar ba gwamna ba, saboda jama'a suka zo suka taso mai cikin jihar Katsina lokacin. Kasan kuma akwai General Hassan Usman Katsina, Allah ji kanshi. Duk lokacin mun yi mutane suna nan, su kuma su Talba, su wane, duk wanda ka sani babban a Katsina suna nan lokacin. Allah bai musu rasuwa ba. Kawai aka yi mai magana dandanan kuma abin ya dan abin ga aka yi ba da haƙuri.
To wannan aiki za ka yi tuna wanda a Cilo ne haka na a Katsina wanda zai zama kamar da kaga misali ka kawo Chama, Ka kawo wancan yayi ka kawo wannan yayi road.
yawwa. Akwai Ni da abin da sani a cikin lokacin akwai wancan abin na ruwa na hanyar Foli, wancan dogon abin nan.
Eh, na gani, na gani.
Eh, lokacin a cikin aka yi shi.
Na gani.
Lokacin abin ga shi aka yi shi ba ni wannan shi kadai, sai kuma an yi expanded din lokacin ai water board ta Ajiwa ta dan abin ga akwai inda ya dan samu matsala, ya ɗan fashe. To lokacin an daɗe, ya sa an daɗe an gaito gwamnati ta zo, gwamnati ta zo ta daɗe, an dai an samu wani abu an yi a nan wurin a water board. To in ba shi ni gaskiya kusan ba ka san yadda abin ga yake, sai dai aiki here and there.
To wannan Cilolo sai na gaba shi kuma da ka sanar da ya Chama.
Chama ne. Eh. To ka san yayi da Chama yake. Eh, Chama ba zan taɓa manta ba, akwai abubuwan da ya yi kamar irin su da zo Chama Park dai da ba wani abin gaba ne ba.
Can Jibiya.
Can Jibiya. Amma dai akwai abubuwan da ya yi shi Chama nan, tunda kaga shi wurin batun magana aikin gona, shi ma kansa ya ba wannan wuri muhimmanci lokacin tsakani ga Allah, tunda duk abin da ake na aikin gona da kuma hanya, kuma ya yi ma ya ƙara yin hanyoyi a cikin Katsina shi Chama. Yes, akwai hanyoyin da ya ƙara yi a cikin garin Katsina da kuma waje. To kaji.
Shi za a ga shi kullum murtuke, ya mu'amala shi ke da mutane Chama?
Shi Chama yana da zuciya ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske yana da zuciya. To amma kuma da ya zuciya kuma sai abin nan. To kaga ai mun je har garin su, har gidan su, mun je wurin maman su Hajiya Hawa, sunan uwar shi kenan.
Wace musulma ce?
Musulma ce uwar shi, gidan su can Song Local Government, Adamawa. Ai mun je daga nan muke zuwa, daga nan za mu tai da mota da shi mu tai Adamawa. Ƙwarai ku mun je, ba inda ba mu je ba. Mun je Adamawa, mun je Benue wurin mara wannan Onaja, duk mun je gidajen su, duk mun san su ko su waye su. To tsakani ga Allah shi ma yana da saurin zuciya, amma yana da abin ga yana da sabkowa gaskiya.
Shi ma Madaki an ce akwai yan washin musulmi, shi Kirista ne.
Kwarai da gaske, baban shi ma limami ne, Alhaji Abdullahi Angulu. Kuma ko gidansu wani irin masallaci ne ya gina barkeke na masallacin Juma'a. Shi duk iya abin ga shi Chama waye shi Madaki duk shi da wani Federal a Tayiru Makka, su kaɗai ne Kirista cikin family su. Su ma shi ma soja ne, amma su duk musulmi ne.
Abdullahi Angulu.
Eh, Alhaji Abdullahi Angulu, eh, shi ne abin gaɗin wurin, shi ne magajin garin wurin, kuma shi ne komi na wurin. Kuma ga abin ga yanzu haka masallacin da nan kuka baban gida da ka shigo kayan ka je abin ga yanan daga nasa ɗin nan ne abin ga da can wannan Madaki, ƙwarai da gaske.
Banda Chama shi ne sai kuma aka ko shi ne ƙarshen military gwamna ko?
Eh, banda Chama, eh, akwai, sai akwai daga a Chalo sai Akagi. To Akagi shi dan
A waye wanda ya handing over to Umar Musa Yar'adua?
Akagi, amma aka sa akwai Malam Sa'idu, Malam ko.
Okay, Sa'idu Barda shi daga Chama ne sai Sa'idu Barda ko?
Eh.
Okay, to za ka yi tuna gaba.
A daga ma da sai Sa'idu Barda.
Yake Sa'idu Barda. Okay, lokacin aka yi ɗaki.
Eh, yawwa.
Wanda gwamnoni suna farar hula.
Kwarai ko, yawwa. Eh, so lokacin Babangida ba.
Ana kiran shi ɗaki.
Ƙwarai da gaske. To shi ka san furau lokacin Soja ka kama Akagige, shi da yake Akagige yaro ne kuma soja ne mai kolo, shi ko da shi cikin dare yake.
Mu fara mu gama da sojojin. Shi Akagi.
Shi Akage kuma duka wutan shi 11 a Katsina, bai fahimci wasu abubuwa ba, amma dai fa watan 11 Katsina da abin da aka zo aka ce wani ga yadda ya kamata a yi, zai ce a yi, bai taɓa ce a'a ba. Tsakani ga Allah, ko mun ji daɗin aiki da shi, mun ji daɗin tunda ko mu kanmu so biyu muna zuwa Benue da shi, eh, garin su ba, eh, ƙwarai ko, saboda akwai mataci duk abin da ka sani ita ke mu abinci ma ita ke yi, kuma tare da muke ce su ci muka je. Suna da abin ga karin mutane ƙwarai da gaske. To ka san lokacin wanda ke da wanda yake zai yi wata shekara 2 a yana gwamna da kuma wanda zai yi wata 11, ai ba ɗaya ba ne ba. Amma dai ya zo gaskiya a matsayin shi na military administrator da aka abin ga, ya zo ya yi mutunta mutanen Katsina, kuma mutanen Katsina sun abin ji daɗin shi. Kuma kanmu a matsayin mu na wani muka aiki da shi yan jarida, mun ji daɗin shi ƙwarai da gaske.
Wata shi za ka yi sun abu da yi.
Shi Akage, to ni dai abin da sani kawai muna zuwa inspections na asibitoci, gyara asibiti na local government da sauransu. Mu je nan ya ce a inspection, a ɗiba, a ɗan yi renovation waɗansu abubuwa da kuma abin gaɗin hanyoyi. Shi kawai na san abin ga yake. Sai kuma mutum magana civil servant, shi dai da abin da ya to ne iske sai abin ci abin shi na ci gaba da yi. To kaji shi haka yake, bai abin gaba gaskiya.
To bari mu kuma kan shugabannin gwamnoni Sa'idu Barda.
Malam Sa'idu Barda, gaskiya akwai wata rana muna ana ta aiki, sai wata rana aka ce, "Your Excellency, ba wuta." Ya ce, "Ina?" Ya ce, "Nan ayo wai generator ya lalace." To ya lalace, ya ce to shikenan. Aka zo ya sa aka zo aka gyara generator. Wata rana ana nan, ana nan kuma sai aka ce mai ya ce to ya ce daga yau idan aka ce mai ba wuta, shi ma zai ba wuta. Bai yiwu a ce yana aiki, yana cikin aiki, yana gwamna, a ce mai ba wuta. In ba wuta ba a generator. To ina tabbatar maka akwai wani injiniya a Ministry of Works ke wani Almustafa, ina jin ko yana nan da koko abin ga wannan mutumin gaskiya wani injiniya ne, shi ke tubewa ya je cikin abin ganin injin na gidan gwamnati ya aiki. Lokacin shi abu shi director injiniya. To tsakani ga Allah, sai da barani abin da na sani, mun je lokacin kasan gwamnan soja ne, oi shugaban kasa soja, gwamnoni kuma ragula lokacin Janar Babangida. Kuma wata rana mun je Bila, sai Babangida kowace shugaban kasa zan Babangida ya kowane abin ga kowane gwamna ya shigo wanda tuta, wannan tuta APC, wannan SDP, yana ta ganin abin ga, sai ba da shekarar wanda ya ƙara shigowa da wannan tuta, tutar Najeriya kaɗai za a sanya. Gaba mu yayi wannan magana, eh, to ce kada wanda ƙara gwamnati da ya kasa wannan abu. To kaga wannan abu ne yana so ya kawo haɗin kai ga ƙasa, ba a ce da an haɗa a ce da wannan NRC ba, wani SDP. To kaji dalili kuma gaskiya tsakani ga Allah, Sa'idu Barda akwai ruwan sha da muka je ya dan bubuɗe wuraje na ruwan sha wanda ni na san akwai su.
Kamar gidaje ba?
A Sa'idu Barda ina jin gidan da ya kawai ina jin.
Ba shi goro ba?
A ba shi Malam Umar ya goro ba.
Ok, kai ka dai.
Eh, Umar Musa ya goro ba da Obasanjo, ƙwarai da gaske.
A to me zaka yi tuna kamar ya mu'amala shi ke da mutane?
Sa'idu Barda?
Eh.
A gaskiya shi zan ko da yaushe mutum ne mai dariya, mai fara'a, mai kyauta mutane. Tsakani ga Allah yana da son jama'a ƙwarai da gaske. Sa'idu Barda ƙwarai da gaske na son jama'a, saboda ai mun abin gare shi sai ta mai ce mai kama ya yaya lahiya.
Eh, yana
Me yake cewa? Eh, ya ce ya mai kama ya lahiya, mu ce a lahiya lahiya. In akwai wani abu mu ga duk kuma inda muka je, duk abin da ake tare yana mu, bai taɓa cewa kai a injiri duk abin da mu kuma duk inda za a je da injiri yake taya. Lokacin SSG din shi Bello Kobai ne ƙwarai da kuma shi ne SGS, kuma shi ne head of service. To kaji.
Kani ga Allah shine abin da na sani da Barda.
To, Umar Musa fa?
A wannan kuma aikan kaji.
Kamaya.
To ai ka san shi Malam Umar Musa, Allah ya ji kan shi, lokacin da Allah subhanahu wataala ya bashi gwamnatin jihar Katsina, sai ya ce yana so 'yan Katsina zo, kowane expert wanda ke da kowane wuri, injiniya ne ka zo, kai dan wanda kai banka ne ka zo, duka da ya haɗa su, su Abide zu, su Imran ne su, su wane, duka ya haɗa su, su Justice Nasir, Allah ya ji kansu.
Aka ta kira ni na kan aka ce mun mu dawo Katsina.
Da aka zo ya ce to ga Allah ba shi gwamnan Katsina, so yake su ba su blueprint din zai abin ga ina tabbatar maka duk abin da suka rubuta da fata abin fata da aka yi, Malam Umar shi abin da yake da adabtar din da yake nan. Haka Malam Umaru sai da ya shekara kusan 2 ba abin ga Ba komi.
Ba komi.
Ana hana kaga cewa kai kaza kaza kaza.
Umar Musa Yar'adua.
Eh, to amma da Allah sa aka taro aiki, ka gani duk inda Umar bai baka abin ga aiki sai da kuɗi, sai ya samu an fara ba kuɗi, sai ya sa an fara ba kuɗi. Wannan magana ta gaskiya ce. Kuma ga shi ya sakatariya Umar Musa Yar'adua, shi ya sakatariya, kuma shi ya ware ginin university, Umar Musa Yar'adua University. Lokacin ma ba Umar Musa Yar'adua University, saboda ba zan manta ba, dan da za a gina san a university din muka je nan hanyar ba tsari, an aka wuce abin ga babar ga aka ce nan za a yi university, aka ce a Excellency ba ta kamata nan ba, saboda nan yayi abin gani akwai roshin. Sai ce a ce a ta yi wani wuri a ta hanyar dutsen ma. Muka zo da hanyar dutsen ma, sai aka ce wannan za a yi wurin alƙalam, lokacin tana Katsina University ana ta abin gadin. Ya ce nan za a yi, sai jama'a suka ce a'a, ya Excellency, wani ginin abin ga. Sai aka ce a bari za a tambayi wanda suka yi masu private university, tana private ce. Ina jin su lokacin su, ina jin su wannan ne, su waziri, former waziri, waziri na biyar, Sani Lugard da su Kadi. Daga baya kuma su samu understanding ba. To sai ya ce ku mutai. Muna zuwa daidai daidai wajen Amadi Rimi nan, sai Umar ya tsaye, ya ce tun daga nan abin da ya nan hilin nan har nan shi na a university gaban mu yayi, ba wani abin gaba. Har aka ce mana ina hoton da ya haka nan, wannan hoton da ya haka nan, sai da aka buga shi ga jarida.
Hanyoyi fa?
A hanyoyi kuma ai wannan ba a banga, ai ya ga hanyoyin, dukkan hanyoyin Katsina Umar ya ta, most of the hanyoyin cikin garin Katsina Umar ya su.
Da ƙauyuka.
Da ƙauyuka. Kaga Umar shi hanyar wannan ta nan ta Caranci, Matazu, ta biyu Kafin Soli, ta bi Musa, ta abin ga ko Marar Musa, Umar ya ta. Da sai an zagaya can ake abin ga, to Umar ya ta.
A da wancan lokacin kaɗan kaɗan shugaban ƙasa Obasanjo ya zo Katsina ƙaddamar da aikin da Umar ya yi.
Kwarai ku.
To ya za ka tuna wata hiya da aka yi na wajen yankin Daura, yankin Funtuwa, wanda aka ji tun da safe sai dare?
Kwarai da gaske, ran da muka je abin kenan Musawa. Yayi nan wani akwai wannan makaranta ta Sani Musa, ai shugaban ƙasa Obasanjo ya je nan wurin, shi ya abin ga ɗinta ƙwarai da gaske. Kuma ka san kuma cikin dare muka dawo, aka yi ta aiki har cikin dare, tun da lokacin ba wani batun maganar helicopter. Shi Obasanjo ya ta yi abin ga yana ta zahiri ya commission ɗin hanyoyi, kuma ya commission ɗin waɗansu projects irin kamar su asibitoci da sauransu, primary health care da general hospital, wanda Umar yi lokacin mai girma Umar Musa Yar'adua.
To shi ma a huska za ka ji kullum murtuke.
Eh.
Ma mu'amala.
Mu'amala ka ya iya mu'amala da mutane. Ai shi ya san ka, ya san ka kenan. Kuma shi ka san Malam Umaru mutum ne in ya riga ya san mutum, ya san mutum kenan. Kuma shi bai san ƙaramin magana, yana so ka yi magana straight. Ya iya mu'amala da mutane ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Lokacin da aka zaɓe shugaban ƙasa, ai ɗan takarar shugaban ƙasa, kana da cikin da ta yawo na kamfen ɗin shi. Tunawa game da Na.
Watan 5 da Abuja, tun daga consultations da aka ware na jihohi na 36 state muka je, lokacin da late Kanti Bello, duk da shi muka je, da su Tukuru Kamshi, da su kan Abdulmumin Aminu, duk da su muka je, da Malam Alhaji Dahiru Mangal, duk da su muka je. Sannan muka dawo, aka zo aka daidaita, aka zama dan takara, ko muka je abin 36 state, muka je abin ga campaign, presidential campaign. Abu da ba zan yi abin ga manta ba, wata rana muna Ekiti, Umar ya samu dan abin ga, har aka riƙa cewa Umar ya mutu. Daga nan aka zo aka ɗauko jirgi, Obasanjo ya sa aka ɗauke shi, aka yi flying shi Germany.
Muna cikin wannan kamfen ɗin, muna nan wannan abin ga Umar ya cikin kuci Allah kwana 3 Umar ya dawo daga Germany, kuma cika da kamfen. Kuma muna Ilorin za mu taho Kwara, bai muna Ilorin za mu taho Niger, aka aiko mai aka ce mai martaba Sarkin Daura da su. Daga nan sai aka arrange ɗin jirgi, sai aka ce sauka Kano, saboda kaga lokacin ana gyaran ya ba da jirgi hanyar, ya ba da kwangilar jirgi na nan Umar Musa ya fita Katsina 2006. To daga nan ya tafi Kano, ya zo bare ɗan abin mu kuma ya ce to mu wuce kuɗin shi na presidential campaign shi na shi ne da yake akwai, sai aka ce shi na Jonathan su wuce abin ga su wuce kwa su abin nan. To kaji abin da ke abin ga.
To me za ka iya tuna game da mu'amalarka ko hulɗa ko magana ko wani aiki na Umar wanda baka manta shi, Allah ya ji rama?
To akwai su da yawa. Ka kamar lokacin da muke wannan abin.